Zaɓen sabbin shugabannin APC Kano ya gurgunta jam'iyyar. Kalaman tsohon kwamishinan gwamnatin Kano Yusuf Ƙofar Mata. Tsohon kwamishinan gwamnatin jihar Kano Yusuf Ƙofar Mata ya yi kakkausar suka tare da yin sharhi mai ɗauke da zazzafar siyasa kan sabbin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano, inda ya bayyana ra'ayinsa game da yadda ake gudanar da zaɓen su da kuma tasirin hakan ga makomar jam'iyyar. Africa Trust ta rawaito cewar ya yi kakkausar suka ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Laraba. Ƙofar Mata ya kwatanta sabon tsarin shugabancin APC da wanda aka samu a shekarun baya, kamar na 2019 da 2023, yana mai cewa tsohon tsarin ya fi ƙunsar gogaggun 'yan siyasa masu ƙwarewa da tasiri a harkokin jam'iyya. Ya bayyana cewa mutane irin su Honorable Abdullahi Abbas, Honorable Ahmad Aruwa da Honorable Sarina sun kasance cikakkun 'yan siyasa da suka taka rawar gani a baya, amma a yanzu sun samu koma baya sakamakon yadda ake zaɓen shugabannin. Haka kuma ya nuna cewa ba zai yi gaggawar yin hukunci kan sabon shugaban jam'iyyar ba, har sai ya ga yadda zai tafiyar da shugabancin. Dangane da wasu jigajigan jam'iyyar, Ƙofar Mata ya nuna cewa wasu daga cikinsu na fuskantar ƙalubale wajen aiwatar da ayyukansu saboda rashin cikakken iko a muƙaman da aka ba su. Ya kuma yi tsokaci kan shugabar mata Hajiya Fatima, inda ya bayyana ta a matsayin gogaggiyar 'yar siyasa, amma tana fuskantar ƙalubalen rashin haɗin kai daga abokan aiki. A cikin bayanansa ya kuma zargi cewa akwai wasu 'yan siyasa daga ɓangaren gwamnati da ba su dace a ba su muƙaman jagoranci ba, yana mai cewa mafi yawan 'yan siyasar jihar Kano na karkata ne zuwa tafiyar Musa Rabi'u Kwankwaso da aƙidar Kwankwasiyya. Ƙofar Mata ya ƙara da cewa duk da nasarar da APC ke da ita a baya a zaɓen 2023, jam'iyyar NNPC ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ta samu nasarar karɓar mulki, kuma yana hasashen cewa a zaɓen 2027 ma Kwankwasiyya za ta ci gaba da riƙon jihar. Har ila yau ya yi zargin cewa wasu fitattun jigajigan APC kamar Sanata Barau, Nasiru Gawuna, Sanata Kawu da Honorable Rurum ba su samu cikakkiyar dama a sabon tsarin ba, yayin da wasu kamar Mu'azu Magaji suka zama tamkar masu goyon baya a kafafen sada zumunta kawai. Wannan ci gaban na zuwa ne daidai lokacin da siyasar jihar Kano ke ƙara ɗaukar zafi, musamman tsakanin gwamnatin jihar da mabiya tafiyar Kwankwasiyya, lamarin da ke nuni da yiwuwar fafatawa mai zafi a zaɓen 2027. Africa Trust, Ahmad Kade.